Kowace ƙasa dimokuraɗiyyar da take yi tana dimokuraɗiyya ne irin yadda al'adun ƙasansu da ɗabi'un ƙasansu, bai ma yi ma daidai ma da addinin da suke bi ba, ko Christianity suke bi ko maguzanci suke bi ko a'a ba, suna bi ne tsarin irin yadda al'adarsu take. Ko haka Najeriya take. Najeriya addini baya shigo da shugaba, haka baya fitar da shi. Ko kuma Allah ya fidda kai ka zama malami, maimakon ka tsaya a wannan hanyar, ba ka tsaya ba, ka tsaya da ƙafafunka, ba ka tsaya ba, sai ka shiga gwamnati, baka aikin komai, za ka ci, za ka sha, za ka hau motar naira miliyan 5, miliyan 3, miliyan 4, miliyan 10, eh? Ko za a ɗan yi appointing ɗinka wani ofis, da kana nan da ɗan siririn wuya, wata 6, 7 shi kenan tumbinka ya fi na mata mai cikin wata 9. Abin da zai kai ni matsalar nan da take damun talaka guda shida. Na farko, tsadan abinci ya damu talaka. Na biyunsa, tsadan kayan noma ya damu talaka. He ya talaka ya cire naira 2,500 ya sayi taki, maganin ciyawa he ka cire 350 original ka saya. He? Na ukunsa, lalacewan ilimi a kiwon lafiya. Na hudunsa, lalacewan ilimi. Na biyar ɗinsa, tsadan man fetur. Ya ce yadda ya san ƙasar nan Najeriya da arzikin mai, ya ce zalunci ne fa a sayar wa talakan Najeriya litan mai sama da naira 50. Sannan sai na shidansa, ya ce maganan yaƙin Boko Haram, ya ce ƙarya ne, gwamnati ba da gaske take ba, wasa take. Me laifin Tinubu? Mutumin da tun kafin ya shiga primary election a jam'iyyarsa fa ya ce duk yadda na same ku dan ƙara. Duk yadda na same ku dan ƙara. Aka ce ka yi alkawari, ce ba zai yi alkawari ba. A zaɓe shi kawai, shi ya sani me laifinsa. Wannan Laraba can ka cakaran yanzu da muke ci fa. Wannan Laraba can ka cakaran da muke ci yanzu, ke ka zuba naira Ga ta nan wannan shinkafan da ake ce mata a ce mata a wai wai jib ne wannan, a Jamila ne, a Hamsatu ne, a to in ma jirgi 7 ko 7 ne ma dai, ga ta nan dai.
Ce Laraba can ka.
Sai ka zuba naira 2,000, wallahi tallahi sai ka zuba 2,000. Wai ta yi sauƙi kenan ka je ka miƙa naira 1,800 kafin. Duk wanda ko malami ko basarake, ko malami ko basarake ko ɗan siyasa ya nemi zai ƙwace musu abin da suke ci, suke sha, suke zuba a kan asiri, wallahi su yi da gaske su taka shi. Ni daman ban yi su ba, ba dan yi su ba, ban ga kuma kyansu ba. Shi sa ma nake gaya wa mutanenmu wanda suke gindin ƙaura, suke ci, suke sha, suke samun abin biyan bukatu, nake gaya musu ƙaura ya tsaya tsayuwan daka, ya yi concentrating, ya kafa nasa a jihar Bauchi, a ci zaɓe saboda ya rufa masa asiri. Amma maganan ya tafi neman shugaban ƙasa, yanda wancan karan ya tafi ya dawo da ƙuri'arsa 17, wannan karan ma zai tafi je ya dawo da 15. Saboda ka bar wannan magana, ya tsaya yi concentrate nasu, ici yaron su ici zaɓe a matakin jiha, a matakin jiha. Idan Tinubu ya gama shekaransa 8, Atiku kuma ya yi shekaransa 8. In Tinubu ya sake cin zaɓensa 2027, in Allah ya kai mu da rai da lafiya, Tinubu ya ci zaɓensa kuma ya san duk yadda zai, sai a bashi ministan harkokin waje. Ga yaronsa ya ci gwamna a jihar Bauchi, ya rufa masa asiri, yana ministan harkokin waje kuma. Sannan yana ministan harkokin waje, je ya kafu yawo, ya sake structure sosai, ya kafa, ya tsaya da ƙafafunsa, ya dawo. Idan sun gwabza da Atiku, in ya kada Atiku, to shi kenan mu haƙura. Atiku ya kada shi, shi ma ya haƙura. Wannan kawai shine tsaye. Amma wani maganan ka tsaya kana wannan Tinubu, kar a dawo mana da wata fitina. Dan arewa ya shekara 8 banda tsiya da talauci da yunwa da fatara da jahilci da tashe-tashen hankali da yaƙi, babu abin da muka girba a gwamnatin Buhari. Ba abin da aka girba a gwamnatin Buhari. An girbi tsiya da talauci da yunwa da jahilci. Saboda haka Tinubu, tunda yana ɗaukan matakansa iya gwargwadon fahimtarsa, shi ma ya ɗauka. Ya ƙarasa shekaransa 4, in ya tafi kuma sannan mu kuma 'yan arewa mu muke da hakkin mu da za mu ɗauka. Amma Nasiru El-Rufai, me Nasiru El-Rufai zai
Ba shiga birni ne ba, ah, baba. Hidindimu suka dame ni, haƙuƙuwa na jama'a sun sarƙe ni.